أفضل المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Muna marhaba da isowan shugaban ƙasa ko mai neman shugaban ƙasa a ƙarƙashin tutar NNPP, His Excellency Governor, Senator, Minister Kwankwaso, da kuma khair, innaka ala kulli shay'in qadir. Shi Allah shi ne mai bada mulki. Mun gaya maka a lokacin, in Allah baka mulki, addinin ka fare, ba wani abin kunya a ƙasar nan yau. Wani yanzu ya ce ai kaza kaza, babu shi. Kowa mu 'yan Najeriya da dukkan Najeriya ubanmu ne. Ba an ce Najeriya fatherland ne ba? Ai kowa san ɗakin uwarsa, kowa san ɗakin uwarsa. Babanmu ɗaya ne, uwa kowa daban da tashi. To domin haka mun zo ga shi ka zo yau, Allah ya kawo ka Borno, kuma ka ga irin inda mutanen Borno suka karɓe ka. Kuma kai a Borno ba baƙo ba ne, kai ne farin gwamna wanda lokacin rikicin Boko Haram ka zo Borno. Duk gwamnonin Najeriya guda 36, kai ne wanda ka fara zuwa, ka ba da taimakon farin kuɗi miliyan 20, sannan ka je ka gina makaranta na marayun Borno, ka kai maka yara wajen 200.
Allahu Akbar.
Kawai gwamnan da ya wani wannan yasa fi sabilillah. Kuma ku 'yan Kano 'yan uwanmu ne. Har yanzu kyautar da 'yan Kano suka yi mana a rikicin Boko Haram, ba wani mutum da ya yi mana, ba wani minista. Dangote ya yi, Abdulsamad ya yi, almajirai da na Kano da ƙananan 'yan kasuwa sun haɗo kayayyaki, tufofi da komai, wajen tirela guda 50 sun zo da su. Kai da nan na Sheikh Ahmad Abul Fati a can aka raba shi. Wannan ba ɗan Kano ba ba wanda suka yi. Domin haka mun san ɗan Kano mutanenmu ne, mun san kuma ku riƙe komai da amana. Malamanmu yawanci a Kano, mu nan Borno, malamanmu 'yan Kano ne. Saboda malaman malamanmu 'yan Kano ne. Shehu Abul Fati, malaminsa Shehu Abubakar Atik na Sanka. Shehu Sharif Ibrahim Saleh, malaminsa Shehu Tijjani Usman na 'yan mota. Kaga kenan, ashe mu Kano malamanmu ne, Kano iyayenmu ne. Wanda ya raya ka da ilimi shi ne babanka, ba wanda ya raya ka da jahilci ba. Wannan mun na marhaba da zuwanka. Wanda na zarce da surutu, ina so almajirai, kuma ka zo Borno garin Qur'ani, ina so a buɗe wannan taron da Qur'ani. Wannan tawakali ko ba.
Bismillah, qul Allahumma malikal mulk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. صدق.
Ka ji irin karatun da aka yi nan a anguwan nan kaɗai, in kana neman 10,000 yanzu za mu sai da sun biya ka. Har yanzu Ƙur'ani namu na ko kuma rashin jin daɗi. Domin haka gashi nan ka zo on behalf na family sa da baki ɗaya da sauran almajirai a matsayinsa na chairman na Borno State Quranic Competition. To domin haka muna marhaba da kai a gidanka, a gidan ɗan uwanka, da tsakanin 'yan uwanka. A shi nan dai suna sauraro me za su yi, me za su ɗauka, me za su aiki da shi. Wannan shi ne abin da kuna da commitment da yawa, ba za mu ɓata lokacin kamar ya Excellency. Assalamu.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا. Masu girma iyayenmu, duka malamai da suke wannan guri, dukkanin jama'a, musamman wanda muka zo da su, da 'yan jarida, salamu alaikum. Da farko ina so in fara da godiya ga Allah da ya kawo mu wannan jiha ta Borno. Kuma alhamdulillahi, tun jiya da muka zo daga airport ana ruwa, amma jama'a gabaki ɗaya waɗanda masoya suka tafi airport domin taron mu da yawa, duk ruwan nan a kansu ya ƙare har muka sauka muka shigo nan garin ana ruwa, wasu a motoci, wasu a babura, wasu ma da yawa matasa a ƙasa. Muka zo muka buɗe ofis, kuma muka je muka yi taro a wani ƙaton ɗakin taro. Sannan muka tafi gida muka tattauna da sauran 'yan uwa da abokan arzika. Labarin ne tun da muka shigo wannan jiha na farin ciki ne. Saboda haka wata dama ce ta in gode wa jama'ar wannan jiha gabaki ɗaya, musamman wanda suke a wannan babban birni na Maiduguri. Mun zo wannan gari ne, wannan jiha, domin buɗe ofisoshinmu wanda aka ba mu rahoto an bubbuɗe, kuma haka muka je ma jihohi da yawa, kuma za mu ci gaba da zuwa mu bubbuɗe su. Amma muka ɗauki wannan dama mu ga duka al'ummar, tattauna da su, mu ji irin abubuwan da suke na jin daɗi da waɗansu abubuwa, matsaloli ma duka dai a duba a gyaggyara domin su ci gaba da harkar jama'iyya. Alhamdulillahi, da muka zo wannan jiha sai muka ga Bai kamata mu koma gida ba ba tare da mun zo mun gaida babanmu, sauran 'yan uwa da abokan arzuka, domin mu nemi tabarraki kuma mu nemi addu'o'i da kuma shawarwari. Alhamdulillah, gashi an yi addu'o'i, muna godiya. Allah ya karɓa, Allah ya saka. Dama ce ta mu gode masa ƙwarai da gaske, musamman saboda wannan ƙani namu da yake cikinmu, wanda kuma halin yanzu yake takarar sanata na tsakiya. Muna addu'a Allah ya bashi nasara, ya ba mu nasara. Amma mun sani wannan nasara za ta fi inganta an muka sami addu'o'i da goyon baya na iyaye da masoya da kuma addu'o'i na bayan Allah, wanda ma bayan an ci zaɓen aikin namu ya yi kyau, domin cin zaɓe wani abu ne, sau da yawa kuma zai ga mutum ya ci zaɓe kuma abubuwan duka sun lalace. To muna godiya da aka karɓe mu cikin daraja, kuma muna godiya da aka yi mana addu'o'i da fatan alheri. Muna addu'a Allah ya ba mu yawan rai da lafiya da ga nasarar wannan tafiya da kuma gyara wannan jiha da ƙasa da baki ɗaya. Ina so mu jawo hankalin malamai, musamman wanda suke wannan guri da kuma manya da ma suka je suka sami mu a Abuja, da ma waɗanda za su je nan gaba da kuma wanda za mu je mu samu. Muna da shawara kullum da muke ba mutane, ko sarakuna ko malamai ko 'yan kasuwa da sauran mutane waɗanda su ba 'yan siyasa ba ne. Kullum mu abin da muke gaya mutane shine kowa ya tsaya a matsayin da yake. In kai mai sarauta ne, ka tsaya nan. Idan ɗan kasuwa ne kai, ka tsaya nan. Mu ma 'yan siyasa mu tsaya a inda muke. Kar mu je mu ce mu malamai ne, bayan kuma watakila ba malaman ba ne. Saboda ita harkar malantaka tana buƙatar abubuwa da yawa na yau da gobe a cikinta. Kamar mu ma da muke siyasa, tana da buƙatar abubuwa da yawa domin inganta ta. To kuma kowa awarsa 24 ce a rana. Abubuwan da kake ɗin nan baka yin ɗayan ɗayan sai ya baka. Yayin da kace zaka taɓo shi, sai ka ga abin da tafi maka daidai ba. Kuma da yawa mun gani mutane waɗanda suke mu 'yan siyasa, mutum ya ce shi ɗan kasuwa ne, in ya samu gwamnati sai ka ga banda kwashe kayan mutane ba abin da yake so, domin kuɗi yake son ya tara. Ɗan kasuwa ya shi haka kuɗi yake. Haka kuma sai ga an bashi sarautar, kamar irin wanda muka samu dama inda muke muka naɗa sarakuna, to sai kuma mutum a ɗauki sarauta a cikin wannan masarauta a bashi, a maimakon ya je ya ci darajarsa ta siyasar, sai kuma ya koma ƙasa ya kasance domin ya shiga wani layi daban. Haka an kace malami ne kai, ga wannan manyan malamai, ai kaga ana magana high table, za a baka babban kujera, yana neman malamai, ai kaga kai dan siyasa ba ka shigo ba, sai dai ka hau a matsayin taka darajar. To kullum abin da muke gaya wa al'umma ke. Amma duk da haka akwai siyasa da kowa zai iya ba da gudunmawa ta kansa. Mata yi mutum mai daraja, ko kasuwanci ko malantaka ko sarauta, da kowane ɓangare mutum yake, ya duba ya ga menene alheri, menene a fahimtarsa zai zama alheri, ba wai me kake so ba kai. Domin abin da kake so wani lokacin ba lallai ne ya zama shi ne na alheri ba a naka fahimtar. Da yawa abubuwan da muke gani, musamman a baya da har ma yanzu, sai ga mutane manya masu daraja sun san gaskiya, amma kuma ba sa son su faɗa. Waɗansu sun tashi sai su faɗi abin da yake da rashin gaskiya. Yara da sauran mutane suna ganin su ne musu dariya, domin su ma yaran sun san gaskiya. Musamman abin da malam ya faɗa na 'yan takara, haka ne, 'yan takara Na shugaban ƙasa mu huɗu ne wanda ake ganin mu ne manyan jam'iyyu cikin yadda Allah cikin mu ne ɗaya zai kai ga nasara. Abin da muke gaya waɗanda ba a cikin mu suke ba, 'yan siyasa, su zauna tsakaninsu da Allah su ga wane ne ya fi dacewa, wane ne an ba shi aikin zai yi kuma ya yi ta inda ya kamata. Domin shiga wani yanayi mun tafi wani ɓangare na in aka yi wasa ƙasar ma sai ta zo ta sukurkuce. Don yanzu kowa ya san halin da muke ciki na tsaro, na tattalin arziki, na harkar ilimi da sauransu. Da yawa masu hankali kai yanzu ko mara hankalin ba ya ji a jika. Wannan shi muke kira ga malamai da su yi abin da ya dace, kada su yi abin da, domin da yawa waɗansu za a gan su a cikin rediyo, wasu ba a talabijin, wasu a social media suna magana, kai ka san abin da suke faɗa din ba gaskiya suke faɗa ba. Su wanda suke faɗa din ka ji zuciyarsu har ga Allah sun san ba gaskiya suke faɗa. To kuma wannan shi ke kawo a zubar da girma. Abinda kowa ya gani, kowa ya sani, kan shugaba sai ka tashi ka faɗa wani abu saɓanin wannan. Babban matsala da ake fama da ita musamman a ɓangarori daban-daban, wanda masu kafa magana su ne na malaman. To kuma mu malamai mun ɗauke su da muhimmanci, kullum so muke yi mu kare darajar su da mutunci. Cikinmu musamman kuma suka faɗi abin da ba daidai yake ba. Duk mutum da yake ƙasar nan in ka ce da shi waye ne ya cancanta ya zama kaza, ya mutane sun sani. Saboda haka idan wani zo ya ce a'a shi kuma a'a ga wanda yake faɗa, to a nan fa zargi yake shigowa. Wani sai ya ɗauka kuɗi aka bashi, wani sai ya ɗauka wani abu aka gaya masa ko wani alkawari aka yi masa, wanda duk irin wannan kuma a taimakawa su malaman da kuma abin da suka tsaya a kansa. Saboda haka ne na ga ya dace wannan ɗan takaitaccen jawabi. Amma dai babban magana ita ce na yi murna ƙwarai da gaske da na zo wannan jiha, kuma na yi murna da ganin taro, ga kuma babban murna da na zo wannan babban gida, na tarar da manya-manyan malamai da shehunai da sauran al'umma waɗanda na tabbata duka masoya ne. Kuma na gode muku, kuma na tabbatar muku da cewa Allah ya ba mu nasara, ba za mu ba ku kunya ba. Wasu shugabanni da yawa su ta aƙido, su ta aƙido, sai sun samu sai su ba mutane kunya. Duk abin da ya kamata su yi, da ma musamman ma wanda suka ce za su yi, sai ka ga mulkin shekara 4 ne, shekara 8 ne, ya zo ya tafi, su ma da kansu ba za su ce sun yi wannan abubuwa ba, ko bayan kuma sun samu dama na su haka. Kullum muna gaya mutane cewa ƙasar nan akwai arziki, ƙasar nan akwai masu arziki. Abinda ake nema shine a zo a saita abubuwa. In an saita su, dukkanin abubuwan da suka damu mutane, dama don su ake yin gwamnati, don a kare rayukan jama'a, a kare mutuncinsu, a kare darajarsu, a kare dukiyarsu. Kowa ya tafi ya je ya yi abin da yake ganin rayuwarsa ta zaɓa masa, domin kowa da ya shigo iri ɗaya muka shigo. Wasu saboda in suka samu kansu suka zama malamai, wasu suka zama sarakuna, wasu suka zama 'yan kasuwa, 'yan siyasa da sauransu. Burinmu shine a samu a yi nasara, duk waɗannan fitintunu ya maganin su, musamman harkar tsaro ɗin nan. Jiya muna tahowa daga airport, matasan da na gani, idan aka ce an sa su a sojan Najeriya, su kada sai isa su rarraki duk wani mai fitina a Borno. Kuma tambaya, me yasa ba a sa su ba? Me matsalar? Duka shugabanci ne. Mu muna nan za mu fito da tsari wanda yake a matsayina na minista na tsaro na Najeriya, za mu fito da tsarin da in Allah ya yarda duk wani wanda ko bai gane ba ko kuma wanda ya fitina, za a ɗauki mataki na tabbatar da cewar a matsayinmu na siyasa an magana da wanda ya kamata a magana da su, wanda kuma suka ga dole sai sun yi fitina, to kuma kaga wannan za a ɗauki mataki a kansu na hukunci. Ba abin da ke damun ƙasar nan yanzu shine rashin hukunci.
Ka yi laifi, ba wanda zai da kai ka yi laifi ba da za a ɗau maka mataki. Ka yi abin kirki, ba wanda zai ce da kai ka yi abin kirki domin ka daɗa yi, ko kuma wani ya gani shi ma ya zo ya yi wannan abin kirki. Wannan shi ne bambancin mu da irin tsarin tafiyar mu da sauran tafiyoyi da muke da su. Muna sa ran Allah ya yarda kafin zaɓe za mu sake dawowa nan wannan jiha, za mu zo mu sake wannan gaisuwa ta ban girma da neman addu'o'i. Kuma in Allah da muna ganin a matsayinmu na 'yan siyasa wa'anda muke saiti a ƙasa, wanda muke kula da me yake faruwa a dukkanin lissafinmu daga jiya zuwa yau ɗin nan, muna ganin Allah ya yarda, musamman kuma da yadda aka sa hannu a dokar da za ta hana sace-sacen ƙuri'a, muna ganin Allah da mun ci zaɓe a jihar Borno. Saura kuma abin da ya rage shine tsayawa, jajircewa na 'yan takara da 'yan jam'iyya da iyayenmu malamai da sarakuna da duk wanda yake, domin dai na sani ba ma a Borno ba, duk Najeriya, duk wanda kaji ya ce komai daidai a ƙasar nan, to gaskiya ya kamata a samu su kuma ba a duba kansa. Ba wanda zai ce komai daidai, kowa ya san akwai matsaloli. Me matsalar da shugabanci? Daɗin dimokuraɗiyya ke lokacin soja ko kuma ma sarautar gargajiya, mutum ya kama ne ba da wannan dalili ba, shi ne ta tafiya. Amma mulkin siyasa shekara 4 ne, in kai ta sai ka sake zuwa ka sabunta. In kuma ka sake samun wasu shekara 4, ko kana so ka tafi ko ba ka so, dole sai ka tafi. Shi ne daɗin ta. Mutane su zo, musamman a irin wannan jihohi dama yan kaɗan ne, su ta yin abubuwa da sun san ba za zuwa za a yi kawai a ba tura dungu za a wancan kuɗi, a dungu za a wace kuɗi, a yi kaza, a yi kaza, shi ke na sa da ɗan gaya rubuta. Yara ga suna suna ta yawo ba aiki, ko ba wanda ke magana sai musu aiki, ba wani damuwa, sai ta ci gaba da haka. Yara da yawa ga su nan mun su duka, saboda duk lissafin da muke na zuwa ana yin wannan taron, muna kallon idon yaran mu ma, muna kallon leɓen yaran mu, muna kallon tafin hannunsu ma. Da yawa ga sun za ga alamar shaye-shaye. Babban haɗari wanda muke so, kamar yadda muka yi a Kano, mun yi makaranta wacce take ta wanda muka samu yana shaye-shaye, mu ɗauke shi, mu warkar da shi, mu samu masa sana'a ko mu sa shi a gwamnati. Duk wanda muka kai shi makaranta a jihar Kano ya warke, ba wanda muka ce tafi gida, domin ƙarshe da ya koma gida ya sake shiga shaye-shaye. Saboda haka duka sai da muka samu musu aiki. Tun kana ciki ma za a zo a tambaye ka, in ka samu lafiya, me kake so? A ni yaro ne, ni na koma sakandare, ina sakandare ɗin nan na zo na yi wannan abubuwan, kuma na zo na shiga kaza, sai a ce kawo takarda ka, sai mu tura ka makaranta. Ka gama diploma, ka gama kaza, ka gama, me kake so? NCE, aiki nake so in tafi, sai mu baka aiki a gwamnati. Mun buɗe irin su Karota da masu zuwa Kano, mun buɗe abin da muke cewa Corporate Security Institute, masu gadi. Duk yaro ne ya yi makaranta yana da takardar satin sakandare, shi ke sai mu bashi aiki automatic. Ba wani wanda ya warke wanda mu bashi aiki ba da. Kuma babban abu ma shi ne, duk wani wanda yake sai da ƙwaya a Kano, wanda dai aka sani, duk sai da muka kame su muka hukunta su. Ba wani mutum ɗaya, domin masu sai da ƙwaya su gani suke sun fi kowa. Sun san ɗan sanda, sun san SSS, sun san kowa, sun san sarakuna. Duk wani abu za a yi, ba wani ba zai kamu ba. A tsarin ba a Kano ba wanda ya fi ƙarfin doka. Waɗanda suke sha ɗin nan, duk lunguna da suka bi a bakin wane ne, a lungun kaza ne, a wata makaranta kaza, duk sai da muka tsince su, muka tsince masu sai da su, ko muka aiki a airport, muka yi aiki a duka boda ɗin da suke shigowa jihar Kano. Sai da ya kasance duk wani mai sai da ƙwaya a Kano da wajen Kano ya yi relocating, ya bar jihar Kano. Shi ya sa wannan aka samu tsaro a jihar Kano. Da kuma yadda muka haɗa irin 'yan sanda da sojojin sama da na ƙasa da civil defense da sauran ma'aikata, muka haɗa su, muka saita su cikin yardar Allah, suka yi aiki a ƙarƙashin brigade commander, wanda duk wani fitina da ta taso daga ko ina ne za a zo a haɗa a zauna kuma a ɗauki mataki a kai. Irin wannan muke so a yi A Najeriya kowa ya zauna lafiya, mutane su koma gidajen su, mutane su koma gonakinsu, da mai saya da sayarwa ya tashi daga wannan gari ya tafi wancan gari ba tare da tunanin wani haka kurum zai tare shi a hanya ba. Mutane ba su san ma me yake faruwa ba, su ne suka yi wani me laifin su aka kore su daga garin su, me laifin su aka kashe su, me laifin su aka harbe su da suna asibiti. Su ba su ma san me ake ba mutane, saboda shugabanci ne ya kamata ya sani, shugabanci ne kuma ya kamata, dama aikin shugabanci ne duk wani fitinan, kowace irin fitina kake yi, a ɗauki mataki a kanka bisa yadda doka ta kawo. Wannan shine tsarinmu, ko muna gani ga dama ta samu, domin duk jama'iyyun nan su kansu ma wannan mutanen a jama'iyyun nan, musamman biyun nan PDP da APC, sun san su suka jawo ƙasar nan wannan masifa. Mu ne muke PDP muka ga abubuwan nasu ya lalace. Shugaban ƙasa lokacin Jonathan san bai gane ba. Ana maganar ma ga shi can ana faɗa da a Borno da Yobe ana kaza ana kaza, shi ce siyasa ce ma, ba ma wannan abun ba gaskiya ba ne. An yi wasu an ce yara a ci ba, ai wannan ma ba zance ba ne, shi ne ba yadda ba. Wanda kamata yi kafin ma a je a sace su, masu kawo maka labari ma'aikata sun zo sun gaya maka an tsoron da su. Ai ba sai an sace za a kawo aiki za a yi. Shugabanni yanzu kamar wanda manya-manyan masu laifuka da yawa suna da ciki. An fashe an tafi an wuce wannan jirgi, an buge shi, an kwashe mutane, wasu ayan suna hannunsu, ba damuwa. Motocin shugaban kasa ma an je an buge su, ba damuwa. Mai kula da shugaban kasa masu ruwa an cire su, sojoji Brigade of Guards an buge su, kun ji an ce wani abu? Ba damuwa. An tafi mutane, an ɗebi mutane a nan, an ɗebi mutane a Kebbi, an ɗebi mutane a Katsina, an ɗebi a Katsina ma kenan. Wannan dole sai mun haɗu mun taimaka musu, mun gode musu, mun ce abin da kuka yi to shi kenan, ku tafi gida ku huta. Amma cikin za su yi kuma hadari ne a ku ji suna cewa za su kama shugaban kasa ba? Ai sun faɗa masu kama kama shugaban kasa ba, suka ce za su je su kama da gwamnan Kaduna, ko ku ji ba? Kuna da wannan abin dariya ne? Ai ba abin dariya ba ne. Duk wannan ai kamar abu ne wanda suke irin ba da notice a je a takin ɗin ku je, ba notice ba ne? Ai notice ne cewa gwamna ne. Wannan duba a je a harbi mutanen da suke masu kama shugaban ƙasa a kashe su, ba notice ba ne? Ai notice ne. Yanzu nan muke wuce a suke marasa daɗi, mutane suka je suka yaƙi tun muna yara ƙanana ake musu kirari, ake faɗar su don ƙasar nan ta zauna lafiya. Sun yi sun gama sun dawo gida nan cikin garin nan. Kun abin da ya faru, me aka ce da wani? Ba abin da aka ce da wani. Shi kenan ya wuce, kuma ma aka samu ba damuwa, ta wuce. To haka za mu ci gaba a sake a ci gaba ɗorin kenan za a yi. Yara ga sanan suna ta mu ba aikin yi. Wani ma ya gaya mu wanda ka ɗauki ₦200 ko 500 ka bashi ma ran kwana zai na murna. Kowa an talauce shi, kowa zama kuturu. Abin da suke so ranar zaɓe shi kenan a fito da shinkafa da wake da miya da naman kaji. Ka shekara 4 ko 8 baka ci komai ba, cikin ka yana ta ƙara, sai a baka, sai a ce ka sake sayarwa, ka sake samu. Waɗansu suna da abin da suke so shi su fito da irin wannan kuɗin, ₦1,000, ₦5,000, ₦10,000. Duk masu zuwa su biya kuɗin, waye daga gidan waye yake da arzikin misali a wannan gidan? Duk yawancin su kawai talakawa ne suka fito daga ƙauyuka da waye, Allah ya ba su wata irin sa'a suka zo suka shiga cikin wannan. Su ba kawai ba da ba kowa ba ne, amma sun kama su riƙe. A maimakon su ce mun fito daga ƙauye, daga cikin wani gari, daga wata yaran nan mu ba su dama. To shi ne bambancin mu dama da su. Mu abin da muke cewa shi ne dukkanin wani talaka da wani mutum yanayi ne mai da shi talaka. Yaro dubu nawa muka kai ƙasar waje? Aƙalla 3,000 wanda suke a cikin wannan shekara 4, ƙasashe 14. Duk jami'ar da ka je a Najeriya nan ba za ka je ka da wani babban ma'aikaci da za ka canza shi mu a cikin kwasa samu. Don suna nan suna ta yi, kuma mun canza rayuwarsu ga baki ɗaya. Wannan talauci, wannan gida kara ɗin da kwana da yunwa da waye.
Har abada wannan dai tsokin gidan nasu da nasu iyalin da na ƴaƴansu da na iyayensa ba a canza su. Ko suna nan faskare suke yi. Akwai wanda za su tafi na ƙarshe, wani nuna min ya ce, kaga wancan, eh, ubanta wancan ubanta mai gadi na ne a Kano, Kabiru mai sabulu, kowa zai ji wancan ubanta mai gadin sa ne. Yanzu kana san zai je gadi, yarinya ta dawo tana nan babban ma'aikaciya, in aka je aka ce babanta ma mai gadi ne, ba sai ta ba mutum ba. Ai ta wuce wannan. Mu da muka yi nasara a harkokin da muke, mun san da ake yi nasara. Ba wani siddabaru ba ne, ba wani abubuwa ba ne, dama ce. Ina mu yi karatu ba za mu yi wannan matsayin har mu zo wannan Borno. Da ina can na yi ritaya a aikin gwamnati, tun ya kamata in ritaya aikin gwamnati da na fara. Ina ƙauyen yanzu, wataƙila abin wata sarauta na zauna. Duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke mun sani, su ma sun sani, amma Allah ya juye kansu da cewar su kuma in ba kun sa mutane talauci ba yadda za su yi ba, to ba za ku ci gaba da mulki ba. Mu kuma namu mulkin a gwamnati je ka ba mutum 500 ko 5,000 ko wani abu yana yi, ko ka kai masa abinci, duk mun yi empowering ɗinsu, mun ba su dama, su ne ma za su rinka ɗauka suna ba masu buƙata. Yau wannan shi ne tsakaninmu da wa'annan mutane. Kuma alhamdulillah, mutane yanzu mafita suke nema. Mun gani ana neman mafita a Borno. Duk wanda bai san haka ba yana cikin matsala. Kowa mafita ta da shi da iyalinsa da ƴan uwansa, a haka ake. Saboda haka wannan dama da ta samu, muna fata 'yan takarar mu ku tsaya sosai. Dukkanin waɗanda kuma za su taimaka mana da addu'a, inda hali ma waɗanda suke za a taimaka musu da kuɗaɗe da sauransu, to wannan fa shi ne ɗan kasuwa ba mu ce sai ya hau mumbari ya yi mana kamfen, mu ce malami sai ya yi hau mumbari ya yi haka, sarki ba sai ya hau ba. Amma ɗan kasuwa in ya zo ya abin nan, ga shi taimako yan takara, ku je ku yi, alhamdulillah, ya yi siyasa. To kuma wannan an ci zaɓe, sai a ce a kira wani da suwa da suwa da suka ba da kuɗi. Haka malamai in sun sami dama su yi mana addu'a, amma kuma dole malamai sai sun yi saiti, sun yi abin da yake yanayi, domin yanzu yanayin da muke ciki, 'yan Najeriya ba, musamman a arewa nan, mutane da yawa sun yanke hukunci. Kana da almajiranka, abubuwan da kake yi ba su sani ba, amma suna tuna magana da kake faɗa, suna gani, kuma su ma suna da ra'ayi. Kana faɗa da yake malami malami ne, sai a yi shiru. Almajirai kenan. Wanda kuma za su iya magana, sai ka ji su ma sun ba da amsa. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske da aka ba mu wannan dama. Muna addu'a Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, musamman a wannan jiha ta Borno da Najeriya, da ingantaccen tattalin arziki yadda ke duk yaran nan namu za su koma makaranta, duk waɗanda suke a IDP za su koma gidajensu su ci gaba da sana'o'i. Jama'a, salamu alaikum.